ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Sheikh Muhammad Abdulkarim Almagili malami ne na jami'a. Akwai wato daular Sungai da la turfa wa du'a illa yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'daitana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا بالياس إذا فشلنا، وعلمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. A wannan lokaci, a wannan bigire, muna tattaunawa ne akan bawan Allah wanda ya yi tarihi, tarihi bai yi shi ba, shine Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ka bincika a duniya za ka tara tarihi ne ya yi shi, amma banda Annabi alaihi salam. Shi shine ya tarihi ta kowace irin fuska, wanda ba lokacin da zan iya fitowa bane in yanyana yanda aka yi tarihi, shi tarihi bai yi shi ba, amma na ba mu haske. To sannan shi ne a halittar Allah a cikin mutane wadda su suka fi kowa, shi ne yake da tarihi, yake da huwiya. In aka ce huwiya, ana nufin identity. Annabi alaihi salamu shi yake da wannan. Farko, babu wanda yake musun a garin Makka aka haifi Annabi alaihi salam. Ba wanda yake musun ɗakin Ka'aba ɗakin kakansa ne Annabi Ibrahim alaihi salam. Ba wanda yake musun ruwan Zamzam ruwa ne na kakansa Ismailu alaihi salam. Ba wanda yake musun Alƙur'ani littafi ne da aka saukar masa kuma gagara koyo, har yau duniya ta rasa yadda za ta yi da shi. Sannan shi kaɗai ne wanda babu wani mutum da yake da shakku a inda yake kwance yanzu a Madina cewa ba shi bane a gurin. Sannan alaihi salatu wassalamu shine wanda zuri'arsa take ci gaba ko za ta tsaya ba har tashin alƙiyama. Su ma kuma babu wanda yake musu akan cewa zuri'arsa ce, sai dai wanda kawai san zuciya ya shige shi kuma bai saka ilimi a cikin al'amuransa ba. To don haka abin da nake so na ɗan fito da shi shine wannan ɓangaren na zuri'arsa alaihi salatu wassalam. Har yanzu suna nan kuma tafiya suke yi. To a cikin jikokin nasa alaihi salatu wassalamu, wato suna ta tafiya har aka zo kan wannan bawan Allah da za mu yi magana a kansa, shine a Sheikh Muhammad Abdulkarim Almagili At-Talmisani. Allah ya ƙara masa yadda. Shi a Sheikh Muhammad Abdulkarim Almagili jika ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya gaji gida. In aka ce an gaji gida, ma'ana gidan Annabi alaihi salam wajen ilimi da ƙoƙari da kuma haƙuri da juriya da kuma ɗaukan nauyi. Don gidan Annabi alaihi salam wannan suka gada da kuma mutunci. Akwai lokacin da wani khalifa ya zo zai kewaye Ka'aba wajen ɗawafi, sai jama'a suka daina ɗawafin.
Sai suka zauna suna kallon, sai suka dakata, suka daina ɗawafin, suka bar wa mutum ɗaya shi kaɗai yake ɗawafin. To khalifan lokacin sai zama bai ji daɗi ba, sai a fusace ya ce, "Wannan waye?" Mutane suka daina ɗawafi saboda shi, shi kuma khalifa sai an sa soja da dogarai sun kare mutane sannan a ƙyale. To lokacin shi mai masa waƙa Alfarazdaq shi ne mawaƙin shugaban ƙasa a lokacin, mawaƙin khalifa, sai kishi ya kama shi. Abin da ya sa mutane suka janye, saboda wannan wanda aka kauce wa jikan ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam, shine Aliyu Zainul Abidina. To Farazdak sai ya fusata, sai ce, "Haza ibnu Fadimatin in kunta jahilahu." Sai ce, "Haza ibnu Fadimatin in kunta jahilahu, bi jaddihi anbiya'ullahi qad khutimu. Man yashkuru Allah yashkur awwaliyata za, wad-dinu fi baitihi kanna lahul umam." Yace wannan ɗana na Fadima ne radiyallahu anhu, baka san shi ba. Bi jaddihi anbiya'ullahi qad khutim, da kakansa ne annabawan Allah aka yi musu cikamaki, shine cikamakin annabawa. Yace, "Hadha allazi ta'rifu al-badha'u wa da'atahu wal baitu ya'rifuhu wal hillu wal haramu." Shi kansa haramin ya san waye, hillu ma ya san waye, ɗakin Ka'aba ma ya san waye. To haka suke. Sannan Shafi'i ya tafi akan cewa wanda duk yayi sallah bai salati ga Annabi alaihi salamu, babu sallah tare da shi. Yasa mawaƙi ke cewa, "Yakafikum min azimil fadli annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu." Ya ishe ku girma, ya ishe ku daraja, wanda duk bai muku salati ba to ba shi da sallah. Shi a gurin Imamu Shafi'i salati dole ne a cikin sallah, in babu sallah ba ta yi ba. In ku kai salati a sallah to ka sa Ali Muhammad a ciki sallallahu alaihi wasallam. To wannan bawan Allah wanda aka ce ne magana a kansa, ne magana a kan gudunmawarsa, to gudunmawar da zan magana a kai ita ce gudunmawa da i bayar a kan ilimi. Shi yana cikin malaman ƙarni na 9, kuma har lokacin da ya rasu ya shiga ƙarni na 10 da shekara 9, don 909 ya rasu, wato shekara 909 ta hijira Annabi alaihi salatu wassalam. To wannan bawan Allah ya zaga ƙasashe. Dama an ce idan ana son abubuwa su tafi, to da ƙafi kusan guda uku ake amfani. Ƙaf na ɗaya shine ƙalam, rubutu. Ƙafi na biyu shine ƙira'a, karatu. Ƙafi na uku shine ƙadam, ƙafafuwa da za su taka su shiga kowane lungu da saƙo wajen neman ilimi da kuma yaɗa ilimi. To shi ya yi amfani da waɗannan ukun gabaki ɗaya, ƙaful ƙalam da ƙaful ƙira'a da ƙaful ƙadam. Ya shiga ƙasashe, ya fita, ya shiga, ya fita, a lokacin da ake saita tunanin mutane, a lokacin da camfe-camfe suka yi yawa, a lokacin da jahilci ya yi yawa, a lokacin da ake ta yaƙe-yaƙe a ƙasashe. Amma duk da haka aka yi ta wannan yawon guri, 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 kuma ana hankalsa da inda ake so a je. To don haka shi malami ne, masanin ilimai daban-daban, sannan masanin mandigi ne. Wannan duk wanda ya san shi ya ga san munazarar da suka yi da Jalaluddin Suyudi. Shi Jalaluddin Suyudi baya son mandigi. Sun yi yayi wa'yansu abiyat Wanda yake nuna cewa ilmul mantiq halali ne, shi kuma Suyudi ya ja shi kuma ya ce a gurinsa ba haka ba ne. To yana nusar da shi cewa malami mai zurfin karatu ya kamata ya san mandiki. Wannan kenan. Sannan masanin siyasa ne, masanin siyasa ne ta shari'a, kuma masanin irin na nuna wa sarki. Abinda ya rubuta wa sarkin Kano shine wanda zan karanta, wanda za a san ko yau ko gobe ba a isa fita daga cikin wannan tsare-tsaren da na gwamnati ba. Sannan shi Sheikh Muhammad Abdulkarim Almagili malami ne na jami'a. Akwai wato daular Sungai